Masu kallo, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, lokaci zuwa lokaci wannan shirin ya karɓi bakoncin mata da suka shahara kuma suka jajirce a fanni daban-daban na rayuwa domin mu ji tarihin su, kalubalensu da kuma nasarorinsu. Fatan shine ya zama izina ga 'yan mata masu tasowa su sani cewa ba fa dare ɗaya Allah kan yi bature ba. Mukan ɗauko mata daga fannin kasuwanci, daga fannin ilimi, daga fannin lafiya da dai sauransu. A wannan karan fannin ilimi muka zakulo muku tauraruwar mu ta wannan mako, inda ta kasance malama ce a kwalejin ilimi, kuma haka zalika malama ce da take koyar da wannan abin da ba kowace mace, kai ko mazan ma, ba a cika ganin su a wannan shafin ba. Hajiya Habiba Babangida ta kasance mace da ta karanci applied mathematics. Za mu ji daga bakinta wasu irin ƙalubale wannan kwas, wato wannan fannin ya fuskanta, kuma ta yaya mata 'yan arewa za su shiga wannan fanni a dama da su. Sai ku biyo mu don jin yadda hirar za ta kasance. Hajiya, barkanmu da kasancewa tare da ke.
Barka ka dai, auna lafiya.
Lafiya lau. Masu kallo, na manta ban ce muku ba, Hajiya Habiba Babangida PhD, dakta ce. Hajiya, barkanmu da sake kasancewa a karo na biyu.
Barka ka dai.
Yaya aiki, ya iyali?
Alhamdulillah.
Ga ki mace daga arewa, kuma kamar yadda na ba masu kallo kamar dan taɓa kalashe, kin karanci wannan fanni na lissafi, wanda gaskiya ba kowa wani namiji ne ma akan gan shi a wannan babun ba. Wasu sun buga sun buga ba su kai ga gaci ba, wasu kuma suna so su shiga amma suna tsoron, kamar yadda da muke ta ji, in lissafi ne kowa za a ce ai bai iya ba, ko dodo yakan zama, ko tsoro yake ba mu, ko kuma rashin saka kai ne, ba mu sani ba. Amma kafin mu je cikin shirin ka'in da na'in, za mu so masu kallo su san wace ce Hajiya Habiba Babangida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Habiba Babangida. An haife ni a garin Kaduna. Na yi primary school ɗina a St. Anne's Primary School, Kaduna. Na yi secondary school ɗina a Federal Government Girls College, Boko, Benue State. Daga nan bayan secondary school ɗina sai na tafi ABU Zaria, inda na yi BSc Ed Mathematics. After that na yi first masters ɗina a Educational Administration and Planning. Sannan na yi masters ɗina na biyu a NDA a Applied Mathematics. Na yi PhD ɗina a NDA a Applied Mathematics. Na fara aiki da Jigawa State Ministry of Education as a classroom teacher. Na koyar a Government Secondary School Gadadin, wanda daga nan na tafi Hussaini Adamu Federal Polytechnic Kazaure, inda nake lecturing a Department of Maths and Statistics. I'm presently the HOD na department din and a chief lecturer with the school.
Masha
Na aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar UNICEF, Women for Health da PATSU. Shi ne takaitaccen tarihi na.
Masha Allah. Hajiya, tarihin yana da yawa kaɗan, amma kuma yana da abubuwa da yawa a cikin shi. Wato Hajiya, kamar yadda na faɗa, da dama mutane suna kamar gujewa wannan fanni na lissafi, sai kuma kika ga dacewar ki tsunduma cikin wannan sha'ani na lissafi. Me ya baki ra'ayin karanta shi wannan lissafin? Shin tun tasowa ne ake da wannan, ko kuma dai wani abu ne na rayuwa kawai yasa kika shiga shi wannan course ɗin ka'in da na'in?
To, zan iya cewa ina ga tun ina ƙarama nake da interest a lissafi. Dan zan iya cewa lokacin ina primary school ina son lissafi. Kuma a lokacin mahaifinmu irin ya kawo jarida, don da jarida in ya zo zaga akwai puzzles a bayan shi.
Kina solving
So ni buri na ya karanta jarida nan, ni dai ya bani in yi solving wa'annan puzzles din. So ina ganin tun daga lokacin na yi developing interest a mathematics. Bayan na gama secondary school, JAMB sun bani admission karanta economics a ABU Zaria. Amma da na je ABU, ni da kaina na canza na koma mathematics.
Daga economics?
Ba na son economics in ban ma je, ina zuwa na yi applying sai aka ce mun zan iya canzawa. Sai na canza, sai na koma mathematics. Da na fara mathematics din, at a start irin dai da ɗan naga akwai wannan some challenges da sai ka dage. To akwai wanda ke gaba da ni da shekara ɗaya, he's now a professor a nan maths department ɗin, Professor Alkali.
He encouraged me, ya nuna min cewa wannan fa lissafin da nake gani, babu abin da za ka yi a rayuwa da babu lissafi.
Ƙwarai.
So in zauna in tsaya in karanta lissafin nan tun da ina da interest. Ya nuna mun mahimmancin lissafi a rayuwa, ya kawo min misalai da yawa yadda na ga duk abin da za a yi a rayuwa sai da lissafi. For instance, in kin wa'annan kamarori da suke studio, idan babu lissafi ba za su yi aiki ba.
Ba za su yi ba.
Saboda a kamarorin akwai geometry da trigonometry wanda su suke tayawa wajen focusing na camera, zooming na camera da position na camera da sauransu. So kin ga lissafi ne, ba kowa ba ne zai san cewa behind it lissafi ne.
Akwai lissafi.
Idan kika duba even sound da ake gani, akwai wave mathematics, su cosine, sine, Fourier transformation da sauransu.
Gaskiya. Sosai.
Su suke helping wajen tace noise din da yadda sound din zai fito. So kin ga duk mathematics ne. In muka zo ma irin layman din, ka duba zaki girki, ba za ki iya yi ba lissafi ba.
Dole sai kin auna kaza kaza.
Komai sai kin auna, ko da baki amfani da scale ba, za ki amfani da lissafi na ido da na hankali.
Sosai.
So zaki shi yasa zaki ga a rayuwa ba abin da zaki babu lissafi, and that is why irin nake son lissafi.
Da babu lissafi.
So mutane da yawa ba san muhimmancin lissafi ba, cewa a rayuwa ba abin da za a yi da babu lissafi a cikin shi.
Shin me yasa wannan mutane suke masa kallon abu mai wahala, mai girma, mai kuma nauyi shi wannan lissafin? Kina ga tun daga da ne aka tsoratar da mu, malamai suka nuna mana ai abu ne, because da XY ɗin nan an ce har yau ba a samu answers ba.
To zan iya cewa wani lokaci daga approach na koyarwa ne ake samun matsala. Amma farko za ki ga, I don't know why, tun farko mutane sun riga sun sa ma kansu ma tsoron maths ɗin kafin ma a je gurin maths ɗin.
Maths ɗin.
Maybe daga labari ne, wannan ce kai maths da wahala, shikenan wani sai ya ɗauka ya ɗora, shi bai yi trying ba.
Gaskiya sai ya ɗauka.
Kuma irin yadda ake koyarwa, maybe wani lokaci za ki ga yanzu akwai practical ways da za ka koya ma mutum ya gan shi in reality.
Koya.
For example, in ka zo board za ki koyar da fraction. Idan kika fara one, when you divide one you get half, irin wani lokaci people look at it as abstract.
Zai zama ƙwaƙwalwa ba zai ɗau, Is abstract sosai.
Amma in za ki ɗauko kankana ki zo ki ajiye a aji, ki ɗauko wuƙa ki ce to in za mu datsa shi biyu, in muka datsa shi biyu ya zama rabi rabi, shine half.
Yatsa. Gaskiya. Okay. Wato ba a yi war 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 wa mutane da za su fuskanta.
Bana ji yaro zai manta. Yauwa. So ina gani wani lokaci daga because you can akwai a lot of practical application da zaki koya ma yaro da zai gane.
Approach ɗin. Da zai gane.
To ina ji shine yawanci irin ake wannan fear din, people look at it kamar abstract.
Ba a amfani da shi. Abu ne mai bai da abin da ba zai yiwu ba ne.
Eh.
Bari mu je hutun rabin lokaci, muka dawo sai mu ɗora.
Okay.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a zangon farko. Za mu je hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna kuka kunna, tauraruwar mu ta wannan mako ita ce Hajiya Habiba Babangida, inda dakta ce ko kuma ce Dr. Hajiya Habiba Babangida, inda ta karanci Applied Mathematics kuma take ba ma 'yan mata da matasa shawara da ganin yadda za su bi su ci moriyan wannan course ɗin, kuma inda ta ce ma ai babu wani abin da za ka yi babu lissafi a ciki. Za mu ɗora daga yanda muka tsaya. Hajiya, barkanmu da dawowa, dakta.
Barka ka dai.
Mu yi maganan inda kike jagoranta a matsayin ki na HOD yanzu, wasu irin ayyuka kike gudanarwa?
Okay, ayyukan HOD yana da yawa sosai, but zan ɗan takaita in faɗi wa'yansu daga ciki.
Takaita.
Shi HOD alhakin lura da department yana wuyan shi da malamai da ɗalibai. Shi HOD shi zai fitar da, zai ba da course outline da malamai za su yi amfani da shi, a yi allocating courses to malamai. Haƙƙin HOD ne ya tabbatar cewa malaman nan suna koyar da courses ɗinsu at the right time, following the syllabus da aka bashi, to ensure that yana meeting up da shi wannan syllabus ɗin, kuma ɗalibai suna fahimtar abin da ake yi.
Da ya kamata.
HOD shine zai saurari Problems ga complain na ɗalibai da Malamai.
Malamai. Zai zama kama a tsakani shi ne wajen ganin ya daidaita, eh.
A tsakani duk shi ne. HOD shi zai kira meeting a zauna a ga to ta ya za mu kawo ci gaba, ta ya za mu taimaki ilimi, koyarwa da koyarwa a departments din.
Ilimi ko kuma wani abu.
So duk wani abu na haƙƙin department da malamai da ɗalibai a wuyan HOD yake.
Malamai. Yara ta
So in kika duba shi zaki ga in kika yi breaking ɗin shi yana da yawa sosai.
Shin ya zaki, me zaki ce, ya zaki kamanta ilimi a Najeriya gaba ɗaya? Wani irin wasu da dama suna ganin ai ana masa riƙon sakainar kashi, musamman ilimi daga grassroots, wato ƙananan makarantu, ƙananan local government da sauransu. Ya kike ganin abin yake a yanzu?
In kin duba za ki ga irin duk yawancin problem ɗin da ake samu is daga foundation ne. Shine primary, second, daga primary ma in short za ki gani.
Secondary.
Idan yaro ba shi da foundation na karatun, sai ki ga ko ya zo secondary school ɗin, in dai ba mai jajircewa ba ne, mai interest ɗin oke sai ya dage ya yi, za ki ga akwai matsala.
Dage. Matsala ne.
A haka kuma za ki ga wannan yaron zai tafi jami'a. Idan ya zo wani ma duk abin da ake bai san me ake yi ba.
Na fahimta.
So problem ɗin gaskiya gwamnati sai ta ba da mahimmanci sosai tun daga ƙasa.
Muhimmanci a daga ƙasa.
Komai in dai da good foundation ina yawwa problem ɗin zaki ga ƙalilan ne.
Kaman gini ne. Gaskiya ne. Hajiya, mu yi maganan part 2 da kuma UNICEF da kika yi aiki da su.
To shi
Su kuma wasu irin ayyuka dama wasu da dama wanda suke karanta wani abu ɗaya daga cikin matsalolin da mutane suke ga ba sa son su karanci waɗannan kwasa-kwasai shine ai za a ce a malinta kake karewa. Mu kuma a Najeriya har ga Allah kowa ya sani albashin malaman makaranta ba wasu suna ga kamar ai ba zai ma riƙe ka balle kai. To amma gashi kin samu nasarar yin aiki da waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda kuma manya ne. Shin me zaki kamar wasu albishir zaki ba wa mata wanda suka samu kansu a wannan fanni na ilimi? Kina ga suna da daman su shiga irin waɗannan ƙungiyoyi manya a dama da su?
Suna da dama saboda yawanci za ga sun yi advert. In suka yi advert za ka yi applying. In suka ga ka cancanta za su ɗauke ka ka yi aikin. So it doesn't matter wani lokaci me ka karanta, za ka iya aiki da su. So ba lalle sai field ɗin ba. Kamar ni da na aiki a UNICEF, na aiki as a consultant under Girl Child Education.
Ok, abin da ya shafe ki ilimin yara ne.
E, ilimin 'ya'ya mata.
Shi magana mai ilimin 'ya'ya matan yaya kike ganin sa musamman a jihar ki?
Eh. Da kamar lokacin da na shiga aikin UNICEF akan ilimin 'ya'ya mata, za ki ga yawanci a ƙauyuka yara iyaye ba sa tura yaransu makaranta.
Yasa zuwa ma.
To wanda muka yi ƙoƙari da a mai da 'ya'ya mata makaranta. So akwai ƙalubale da yawa idan ka shiga cikin ƙauyuka, za ki ga akwai ƙalubale da yawa.
Ƙauyuka.
Yawancin mazan 'ya'yan mata sun bar ma iyayensu mata. Su suke lura da su, komai su za su ma 'ya'yan nan mata.
'Yansu mata.
So su kuma bayan da za yarinya ta je makaranta sai dai ta je talla.
Sai dai talle.
Saboda sai su ce da me za su mata aure.
Gaskiya.
That is burinsu su.
Shi ne kawai burin ya za a mata aure.
E, ya za a mata aure. So sai ta yi talla ta kawo tukunna za a mata aure. Coming of UNICEF da ta zo tare da SUBEB a lokacin,
Aka haɗin gwiwa.
aka yi haɗin gwiwa, so da aka enrolling back yaran nan makaranta, sannan aka empowering iyayensu mata yadda za su yi su riƙe kansu har su lura da yaran nan mata.
Yaransu.
Kuma an samu improvement a enrollment da retention da transition.
Ci gaba. Hajiya, mu yi maganan Wikiya a gurguje, ƙungiya ce taki ce mai zaman kanta ko kuma ita ma kin taimaka wajen yin wani abu a cikin ta ne?
Wikiya ta wace.
Me Wikiya take yi?
Ainihin abin da ya haifar da Wikiya, ayyukan da na yi da waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Ƙungiyoyi. Na gane.
Yanayin na shiga ƙauyuka, na ga yadda rayuwar take, abubuwan da ke faruwa, sai na ga a'a, ko mu ma ai abin nan akwai shi, wa'annan problem na environments ɗin da muke zama.
Sosai. Ɗinmu.
So wannan abin shi gingering interest ɗina, so yawwa.
Shi ya baki sha'awa.
So da na zo sai na kira Wa'yansu muka zauna ce, to ni ga abin da nake so. Muka zauna aka ce, to me nake so in yi? Na ce akwai mata da suna nan ba sa karatu. Akwai za ga iyaye mata, miji ya mutu ya ba su da yara, babu yanda za su yi.
Ya bata da 'ya'ya.
Na ce, why can't we look at them, mu taimake su, mu empowering matan nan yanda za su riƙe kansu har su riƙe 'ya'yan nan, su supporting ɗinsu su karatu. In jari muka ga jari kike buƙata, za mu baki jari.
Za mu ba.
In empowerment ne na abin sana'a, akwai wanda za mu ba keken ɗinki mun ga kin dama kin iya ɗinki ko kina so ki koya, we have to monitor you because sai muna monitoring and supervision yawa, saboda wayansu in kin empowerment kin ba su sai da shi suke.
Sai mun kun duba, eh, saboda ku tabbatar abin da kuke bayarwa ana yi. Sai su sayar. Hajiya, bari mu bantare ki ba, dakta, bari mu sake zuwa hutu rabin lokaci, muka dawo sai mu zaura.
So
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin abubuwan da muke tattaunawa kuma zai zama izina ga masu tasowa. Za mu sake zuwa hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kuna kuka kunna, ina tsaka da tattaunawa da Dr. Habiba Babangida, inda take mana bayani akan matsalolin da suka shafi mata musamman a ƙananan level, wato a can grassroots level, da kuma irin abubuwan da suke wajen ganin sun tallafa wa mata da sana'o'i da sauransu. Haka zalika tana mana magana ne akan lissafi, inda ta karanta applied mathematics, kuma take ba wa mata shawara da cewa wannan fanni ba wajen guduwa ba ne, waje ne da ya kamata kowa ya shiga a dama da shi. Hajiya, barkanmu da dawo.
Barka ka dai.
Muna magana irin abubuwan da kuke yi, kika ce kuna ba wa mata tallafi. Duk wani experiences da kika samu sai kika dawo kika ce to ta yaya zaki bayar back to community kenan, abin da turawa suke cewa.
Eh.
To zuwa yanzu kun yi kaman kuna da wasu success stories ne zaki iya cewa kun yi da dama kuma kun tallafa wa mata?
Muna da shi, muna da success stories da yawa. Akwai kamar yadda na gaya miki, akwai mata da muka empowering wanda marayu gare su. Wayansu mun ba su sana'a, wayansu mun ba su kayan sana'a. Akwai zaurawa wayanda su ma mun yi empowering ɗinsu. Akwai out of school children da muka ɗauka muka enrolling ɗinsu back to school.
Masha Allah.
Suka yi karatu, muka yi sponsoring ɗinsu. Akwai matasa da muka kai wajen koyon sana'a.
Su ma maza.
Suka yi sana'a, wa'yansu ma they are on their own, sun yi employing wa'yansu ma a ƙarƙashin su.
Masha Allah, a ƙarshen su.
Mu burinmu dama duk wanda muka ɗauko, want you to give back to the community abin da muka yi.
Mm, gaskiya.
Sannan akwai masu, will I call them, gajiyayyu da su ma masu buƙata ta musamman, sorry, su ma they are part of wayanda muke taimakawa ma.
Masu buƙata ta musamman. Taimakawa.
Muna duba mu gani, wani zaki ga wani routine magani ne yake sha da bai iya siye.
Allah sarki saya.
So inda we assist inda za mu iya, wani zai yana so ya ga likita ne, wani ma yana so irin shi kawai dan yi sana'a, za mu ba su. Wasu kayan abinci suke buƙata, za mu ba da kayan abinci mu tallafa musu.
Allah sarki. Tallafa musu da shi.
Sannan We Care har yau tana taimakawa a asibiti. Tana zuwa asibiti lokaci we pay so wayansu bills ɗin, muna kai abinci haka asibiti.
Don ba da tallafi. Waɗansu, eh, wanda wani ba zai. Masha Allah.
To We Care also za ki ga muna shiga prison.
Ku yi aikin outreach.
Muna duba, za ki ga wani kaddara ta kai shi.
Wani 3,000 5,000 ya fi ya sa shi.
Eh, za ki ga wayansu kaddara ta kai su, wayansu shari irin things like that haka.
Abubuwa.
So muna duba mu dan taimaka mu biya a fito da mutum, mu ba mu sensitize ɗinsu, mu ba su ɗan jari su je su riƙe kansu.
Kansu. Yaya zaki ala me zaki ce akan matsalolin aure a arewacin Najeriya? Ina kike ga matsalar take?
Shi aure farko, balle a zamani yanzu da muke ciki, in dai ba a tsaya an yi shi akan gaskiya ba, akwai matsala.
Gaskiya ne.
Yawanci ka je neman yarinya, ka nuna mata ƙarya, ta zo gida ta ga ba haka ba, to auren nan ba zai je ko ina ba.
Gaskiya.
Akwai matsala idan ka fito a yanda kake, this is me, ga yanda nake, in tana son ka tana son ka, ta san tun farko ga abin da yake. Sannan kuma yawanci rashin haƙuri yana kawo matsala a rashin aure.
Shi ma. Zamantakewa.
Ba ko meye ba za ka ce in an yi a lokacin sai ka rama ko sai ka yi responding.
Za ka rama. Ɗau mataki.
Yawanci shi yana kawo matsala.
Musamman cikin fushi.
Yawwa, cikin fushi. Kuma for instance, shi namiji, ni a tunanina sai in ga ba abin da yake so kamar respect.
Sosai ma.
Idan har namijin ya cika namiji mai hankali ne, matar shi za ta bashi all the respect, ina zai iya haƙuri da duk the little she can, yawwa, da za ta yi.
Ɗan ƙananu ƙananun abubuwan da ita kuma ba ta rasawa. Hajiya.
So mata ya kamata mu san cewa babu abin da ya fi aure kamar ka ba mijinka respect.
Akwai maganan kamar zan ce abu da zaki ga ana ci ganin ai macen da ta yi ilimi ta kai wani mataki ba za ta ba wa mijinta kaza ba, irin respect ɗin da wasu suke tunanin za ta bayar. Ga ki mace, ga ki kin wuce kololuwa inda ake tunani, PhD kin, kina riƙe da madafan iko ma da zaki cewa kina da mata da maza. Wasu suna ga to ai idan kika samu wannan ba za ki ba da wannan respect ɗin ba. Kina ga shin hakan haka yi, musamman a mazan arewa, shin hakan ne ko kuma dai shaci faɗi ne da mutane suke faɗa, ai macen da ta ilimi watakila ma ta fi sanin darajar?
Gaskiya saci faɗi ne na mutane, saboda idan har shi namiji, for instance in ɗauki kaina, mijina bai baƙin cikin supporting ɗina ba to all this level da na kai, tunda ba zan iya kaiwa inda na kai ba babu support ɗin shi. So me yasa ba zan bashi respect ɗin shi ba? Ni har gobe a gidana ni nake dafa mijina abinci in dai ina gida. Bana masu aiki ba sa dafa mishi abinci because those are the little things da zan iya mishi.
Insha Allah. Da za ka
Kuma I respect him. Duk abin da zan yi, zan gaya mishi ga abin da zan yi. I need his support, I need his prayers, because da ban kai inda na kai ba. Duk throughout karatuna shi ya supporting ina, ya yi pushing ina, ya yi insisting, even moments da nake so in dakata sai ce min zaki iya, je ki.
Allah sarki.
So ni ina ganin kawai mutane na faɗa ne kawai, amma I don't think haka ne gaskiya.
Hajiya, me burinki a ƙarshe, a kusan ƙarshe, wani buri kike da shi nan da shekara 2, 3, 4, 5, me ina kike so ki ga WeCare? Kuma kina da wani albishir ne da zaki ba wa al'umma, musamman mutanen jihar ku, akan irin abubuwan da kuke na ilimi?
Burina a WeCare, ina so in ga irin mata na matanmu na arewa irin sun iya riƙe kansu, saboda idan mace ba ta da yanda za ta samu taro kwabo, akwai matsala, because in tana da shi za ta iya riƙe gida, kuma duk abin da mace ta samu akan 'ya'yanta yake karewa.
Sisi. Gaskiya.
Kuma wa'annan 'ya'yan su ne future generation da muke kallo. Sannan kuma youth ɗinmu, mu ga yawa matasa su ma mu ga cewa in ba kowa ba ne sai yayi karatu, amma ka samu sana'an yi, kana samun taro sisi yana da amfani.
Matasa. Sana'a.
Ya ce in yi
Wani kalma ɗaya za ki faɗa mishi wanda watakila kina ta so ki faɗa ba ki samu dama ba a process ɗinki na appreciating ɗin shi?
Abin da nake so in gaya mishi shine ina godiya sosai da duk abubuwan da ya mun. Ba manta ko ɗaya ba, they are still very fresh in my memory. Allah ya saka mishi da alkhairi, and insha Allah I will always keep being what he wants me to be. In Allah ya yarda. Allah ya saka mishi alkhairi.
Hajiya, ga hannuna, muna miki Mun gode ƙwarai da kasancewa tare da mu, da fatan yan uwanmu mazaje, iyayenmu, yayinmu, kannenmu za su ji idan dai ka tallafa wa mace, ka pushing ɗinta, ka yadda da ita, babu abin da ba za ta yi ba.
Na gode sosai. Amin, amin ya Allah.
Idan har mace za ta zo nan ta ce mijinta shine kominta a rayuwa, shi ya tsaya mata, shine allon kwaikwayonta, na tabbata mata da yawa za suna buƙatar irin wannan tallafi da taimako da kuma yarda daga gurin mazajensu. Da fatan mazaje da dama za su yi koyi da wannan, da kuma mata ma su sani cewa babu abin da ba za ki zama ba in kika samu mai gida da yake tallafan gida kuma yake taimaka miki. Matasa kuma ku sani za ku iya shiga wannan kafofi na lissafi da kuma abubuwan da kuke so ku zama, shi ma duka idan kuka sa jajircewa da kuma yadda da kai kamar yadda ta faɗa a nan. Nake ce ku kasance da mu wani makon don jin me za mu zo muku da shi, ko kuma wani baƙuwa ko kuma wani maudu'i za mu zo da shi. Aisha Lulmar sunana, nake ce ma'assalam.